Da kuma Ali Terminator da ɗaya da ba riƙe sunan shi ba. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci, ne muku kuma fatan alkhairi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana dai Maryam Sarauniyar Jamus.
To Maryam, gashi wannan rana ta Litinin wanda ya daidai da 12 ga watan 1, 12 ga watan 2, shekara ta 2024, muna tare da ke. Da me kika zo wannan tattauna?
To Aliyu, da farko dai zan gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan lokacin, ya bani nasara a Maraban Nyanya. Kuma Allah ya kawo min kaddara ta faɗuwa a jihar Kano, kuma na karɓe shi hannu biyu, kuma ina godiya wa Allah. So jiya na yi farin ciki sosai, jiya Lahadi. Ina kuma mai farin ciki da na buge Bahagon Alkawoji. Duk da dai na san ba wani ɗan damben kirki, ɗan damben a zo a gani ba ne. Ba an ɗan damben da ya addabe ni ne ko ya sa ni kuka ko ya sa ni a'a na ji ba daɗi ba ne. Dan ba ɗauke shi wani ɗan dambe ba. Da yayin da yake cika baki yake kuri a nan Maraba, dama na faɗa lokaci ba ƙarya ba, kuma lokacin za ta zo. Ya kama 'yan yara ƙanana yana dambe da su, da kuma 'yan dambe da suka daina dambe. In yayi yana bubuki bai dambe sai ranar sati sati. To Allah ya kama Alasa. Dama Alasa na daɗe da sanin cewa Alasa zai share min hawaye a Maraban Nyanya. Duk da a Kano ma yana ƙoƙari wajen bubbuga min goro maɗa. Na ƙasa kuda su kuda ba su da wannan ƙarfin da za su tare shi. To alhamdulillah, na gode wa Allah.
Maryam, kin yi magana, kin san Bahaushe ya ce wai baki shi yake yanka wuya ko? To yanzu kin ce shi Bahagon Alkawoji ƙananan yara ke bubbugewa.
Eh.
To mun ga a gidan nan kuma ya buge dan Ali dan Shago. Dan Ali dan Shago ma ƙaramin yaro.
Ya ture shi ne.
Ok, ture waye?
Ture shi.
To a duniya ta gani buge shi.
A'a, kai ma ka gani ai ka ɗauka, Aliyu.
Ok, ture shi.
Ture ne wannan dabba. Ai ba wa Alaka waje bai kai buge dan Aliyu sai dai ya ture shi.
Haka.
Dan ba yaƙin da ta ci Mai Takwasara, ci Bagon Mai Takwasara, waye dan Aliyu, waye Bagon Alkawoji? Kisa nawa ne a kan shi?
Amma ya gaskiyar bunne-bunnen da aka je jiya kun zo kun yi a gidan dambe?
Allah ya sawaƙe. Sai ka ce wani na zama gurin ma ai ba abin da muke binnewa. Mu dai mun fito kai abin da muka sani za mu yi addu'a Allah ya ba mai rabo sa'a, kuma Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Mu abin da muka riƙe kenan Allah. Da kalmar na la ilaha illallah wa Muhammadu rasulullahi.
Musubawu, an ce an ga Maryam hadda.
Da ina tunanin kana faɗin gaskiya, amma yanzu na gaba ɗaya ka koma yanda Musbawa ya koma.
Au, shi Musbahu mai koma.
A gurmaɗa.
To.
Kowa ya sani.
Maryam, wuya ce fa kike sha. Shi yasa aka ga wai da yawa ke rudu, abin da yake yafi zama
Wallahi.
Da farfaganda.
rudu.
Ai wallahi ba wani farfaganda ko ruɗu. Gaskiya ɗaya ce, ni in na faɗi na yarda da cewa kaddara ta zo min, kuma ita kaddara musulmi yake ci, in ya ci kafiri ai ya ɓaci. Dan kaddara ta zo zan karɓa hannu bibbiyu. Idan na yi nasara in gode ma Allah, an bai yi ba ma zan gode wa Allah, saboda Allah shi yake bawa komai.
Maryam, kuna taka da ɓangaren kudu da ɓangaren gurmada. Da Allah, a cikin wayannan wani ɓangare ne in za a taka dambar su gaban keke dan faɗuwa?
Wallahi Misba, a wannan lokaci ko a can baya bare yanzu, ban taɓa ji ina jin fargaba zan taka damba da wani ɗan gurma ko ban kuɗi ba. Fargaban me zan ji?
Saboda me?
Bayan zan fargaban me zan yi? Idan faɗuwa ta zo, ta zo min, na yadda kaddara ta hau ni. Idan na yi nasara kuma na gode wa Allah na yi nasara. Ko da na faɗi ma godiya zan yi wa Allah, saboda duk mai bugewa dole wata ran sai ya faɗi. Bare dai kullum yankawa nake yi, dan lokaci ɗaya yaƙi ta hau kaina sai in yi kuka.
A yayin da autan na Aisha ya zama miki annoba a wannan gidan dambe. Ya zama miki kai kifi.
Aba Ali.
A dakata mana ki, ai kowa duniya ta gani. Lokacin da autan Aisha ya zama muku annoba, ya zama miki kai kifi a wannan gida.
Aba Aliyu. Ya zama musu dai, ya zama muku dawa.
Ake
Ai na taɓa gaya maka Aliyu, na ce ah ina ruwa na da su wannan can, ai yan mata ne waɗannan, ni ba da kyan su.
kudawa nawa ya buge? Baki in baki manta ba sai da kai wata 8 a gidan nan bai faɗi ba.
Wata nawa?
Wata 8.
A Aliyu, ni ban gane maka ba yau gaskiya.
Kun yi tsafe-tsafen, kun yi duk abin da za ku yi.
A'a ba da ya mana da ya yau ban fahimta me kake nufi ba. Kowa ya sa auta na Aisha watan shi 6 a gidan nan bai faɗi ba.
Au, wata
Ok, wata 6 ne.
Wata 6.
6 ne?
To ai baka sai a wajen kuda ake nan da amma kafin ya zo nan, kafin ya zo Maraban Nyanya.
Kaga shida bakwai kenan biyu. A Maraban Nyanya muke magana, ba a wani waje ba.
Ai to a wani to ai da can din da nan ni a waje na da ɗaya ne. Ban ɗauki kuma autan Aisha ɗan dambe ba, gashi bai kai ko ina ba, bai je ko ina ba ya faɗi. Ya kamata a ce ya je Kano, ya je Katsina, ya je Lagos, ya shiga daidai.
Bayan watannin da ya bai faɗi a nan ba ya kice bai ko ina ba.
Me yasa bai yawo ba? Ya faɗi su waye ya buge?
Shi yawo ai zuwa yake ai.
A waye ya buge? Kaga wala Aliyu, gaya min.
In ga lissafa miki wanda ya buge?
Ya buge dan Alin dan Shago.
Ya ture Ya Ya ture shi.
Ya buge Bahagon 'Yan Sanda. Ya buge Autan Dan Bunza. Ya buge Autan Dan Bunza.
Ya ture shi.
Ya buge waye ma da waye bai wanda bai buge ba.
To.
Kuma Ramadan da kike ji da shi. Sai da aka Sai da aka ƙwace shi.
Mala'ikan gurma. Mala'ikan gurma da ke.
An ce da ya tafka Ramadan hannu da gudu Suka zuba.
Ya tafka Ramadan, haba. Aliyu, kana gidan nan tun da autan na Aisha zo ma Musbahu bai da kai kana na ka ɗauka. Ya tafka da gudu ya je ina?
Ya fita waje.
Ai wallahi kaga gudu zomo kenan, amma ba Ramadan ba.
A gaban mu aka yi.
Wallahi shi dai autan na Aisha.
Yanzu waɗannan dan lissafa miki, kin yadda Autan Aisha ya buge su ko baki yadda ba?
Tsaya ka ji waɗannan da ka lissafa mun. Lokacin da suka yi dambe, lokacin da suka yi lokaci suka yi dambe, can watanni bayan uku da suka wuce, wallahi autan na Aisha ba zai zo kusa. Ga Alasan na ai. Ai duk damben da ake haɗa da shi ake haɗa sai ce bai da lafiya.
Aliyu. Maryam.
Eh.
A yanzu kin faɗi wasu maganganu wanda kika ce ke kina ɗaukar kaddara. Kuma kaddara musulmi take ce. To amma kuma masu kallo da saurare yanzu za su ji cewa wa ma magana da kika faɗa kin warware take nan a baya.
Kamar yaya?
Yawwa, an ce ya bige wane, ya bige wane, maimakon ki ansa labari ya ba da kisa, kowa ya ba da kisa, kin ce tura ne.
Eh, to akwai Akwai damban da aka yi, waɗannan damban da ka zana mun.
To ya aka yi?
Akwai damban to ai damban da autan na Aisha, ki tsaya mana Musbahu.
To tsaya.
Ni kan ku cinye ni.
A'a, ki tsaya mana.
Tsaya.
Kin ce Ai dole ki tsaya a gaya miki.
Tsaya, ba zan tsaya ba. Ba zan tsaya ba. Damban da autan na Aisha ki ai damban ne na nema. Sai an nemo ka yanzu ya damban ma.
A ku ba kwa nema?
Allah ya sauke mu, da Allah muka dogara.
To,
yanzu ya damban fa. A wannan can binne binnen su ne da suke yi. Kar ka manta autan na Aisha in zai damba a nan gidan sai kaga gurma ɗin nan, wallahi akwai damban da aka yi na dan Aliyu, mota biyu suka zo Maraban Nyanya.
To zuwan su laifi ne?
A to sun
Ku da kuke mota mota, ku jamawa ku zo ba.
Mu je mu Ba wani yaron ba jamishi da zai damba zaka ga wani Jamus ya je kusa da shi, babu.
Ku zo kallon wasan.
Babu, mun ɗauki wani la kaga ko dan bannan da aka yi Allah ne tona masa asiri ya kama su. An ba mu babu Allah kawo da laya sa a wando, ni na gani da ido na. An An binne takalmi, na gani da ido na.
Layas?
An yi tsage tsage, an tsaga hannu, an yi wani abu, an lashe jini, duk na gani da ido
To ku kuma da aka ce tsaya Kunkurin da aka ce kun kawo abubuwa.
Me muka yi? Allah ya sauke.
A'a.
Ga Alasar ɗin dai yana nan a Maraba har yanzu.
An ce kun kawo kunkuru.
Wallahi ya zo daidai da shi ne.
To tsaya, me kuka kawo ba me abu aka kawo shi aka ce?
Wallahi ba wani bajamishin da ya zo kusa da Alasa. Sai ɗan uwan shi ɗan dambe.
Sai a ɓoye kuka kawo?
Allah ya kiyaye. Ai mu muka yi sallah muka roki Allah. Ai mu mun gama sai mu koma mu zauna. Mu miƙa masarautar Allah ido.
Yanzu A Maryam, yanzu daga dukkan alamu ga gaban ki ma yana faɗuwa.
Me za mu yi?
Saboda damban da aka haɗa autan na Aisha da Alasan ranar Ladi ɗin nan.
Alasa. Allah ya
Wanda ya daidai da 18 ko ga watan biyu da muke ciki, shekara 2024. To ga alamu ma gaban ki ya faɗi tun yanzu.
Wallahi gabana bai faɗi ba. Kuma ban taɓa ji a raina cewa gabana zai faɗi ko a'a ba zan yi nasara ba. In ka ga bai nasara ba, Allah ne bai bani nasara ba. Amma ina ji a raina in Allah ya yarda zan yi nasara akan autan na Aisha. Amma kaga manta fa shi yaɗin da ya ci autan na Aisha, ya ci na Aishan kai. Ka san sai ya ci autan na Aisha. In Allah ya yarda, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai na riƙe gidan Maraban Nyanya, na zama ma gurma da masifa a cikin makogoransu, ba su haɗe ni ba su fito da ni ba. In Allah ya da wannan gidan sai na zama ma gurma da abin da ba su tunani. Ina nan zama daren.
To Maryam, in kin sa su kuma sun an ce ke ba a nan mun ɗauki bidiyon ki wanda kike kuka.
Allah ya kiyaye.
Ko kin manta?
Sai ka ce sanata?
A'a, to ke ma kin yi mana.
Allah ya sauke.
To kaba mu sa masu kallo bidiyon nan su gani ba.
A'a, ka sa.
A'a.
Musbahu, dan Allah ka saka. Ai ni ba wani ba gurma ko wani ba kuɗi
Musbahu, akwai wani bidiyon ta wanda ranar da aka buge Dan Ali aka ta fita takalmi ɗaya babu ɗaya kafa ɗaya.
Aliyu, Ɗaya babu kafa ɗaya.
Allah ya sauke ya kawo bidiyon nan. Ai dan Aliyu zaki ne. Ban taɓa jin an buge dan Aliyu ni na fita da gudu, barnan da yayi fa. Ai wanda ya buge dan Aliyu yanzu fansa ake ɗauka. Fansa eh.
Maryam, Mutane sun ce inda kike ake ganin propaganda ki. Wai yan wasan naki ma wani zuban aka ce ki lissafo ko kashe-kashen da kuka yi ko ki lissafo wannan duk kasawa kike.
To ai yawa ne gare su.
Okay.
Kashe-kashen da muka yi ai yawa, Aliyu. Sun gurba da makar kasa ka ɗora musu ba su iya ja ba. Kai, amma Salaka ya ma abin da ya burge ni.
Kin tsallaka can? To.
A ba na tsallaka ba, Mai Takwasara. Karamin yaro. Ai yanzu kayan gurba da yake ba su da gaskiya sun ce wai ba Mai Takwasara bai natsu ba ne, bai dama natsuwar sono ake so ya natsu. Zuwa zai iya kamo kai wallahi gurma suna ban dariya. Yaro ƙarami ya tsallake shi.
Amma akwai kisan da Bahagon Mai Takwasara yawa Ramadan a DAT. Shi ma nan ture shi.
Kafa ya sa mai.
Kafa ya sa masa.
Kwarai kuwa. Ka kalli dan
Ta aikin ga inda ba ki tsaya ki faɗi gaskiya kenan.
Kamar yaya?
To idan an ce kaza sai ki ce fella mutum aka yi, taɗe shi aka yi, waye duka ba ki sa.
Kamar yaya? Musbahu.
In an sa kafa ana suma.
Ana suma mana.
To.
Ko da garkon yayan ta nasa ya buge Alasan, ai da nan manga da gwiwa ya sa mishi ya mangare shi. Da nan kafa ya sa mai.
Ok, Oh, anan?
Eh.
To shi kuma da Alasan ya rama fa?
Alasan da ya tashi rama.
Ehe.
Irin damban da nake so a yi min kenan, da ya tashi ramawa.
Da yake naki ne.
A tsakiyar fili ya rama.
Ya rama.
Ah, to ko da aka buge zan faɗi gaskiya.
A to kin ce ai kafa ya sa ya kada shi.
A kafa ya sa mana. Ai kowa gani ya ga kafa ya sa.
To wanda ya bige dan Aliyu fa?
Ya buge dan Aliyu.
Shi ma kafa ya sa ma?
Ai wannan ture shi.
A shi ma?
Eh.
Eh, gaskiya Maryam, mutane za su san cewa kin zama sarauniyar ta jamawa kenan.
To ne propaganda.
Eh, propaganda.
A ba wani ba ai ni gaskiya ɗaya ne.
Eh.
Idan an min kisa, an min kisa. Idan na faɗi, na faɗi. Amma kisan da ya yi ni ban yarda da shi ba. Kuna ce auta na Aisha, ni auta na Aisha har yanzu bai buge yara matasa masu lokaci ba tukunna. Sai wanda suka yi yaƙi suka ci cinye su Mai Takwasara. In ya buge sai a ce wai ai autan na Aisha ya yi kisa. Autan na Aisha ga Alasan nan ya buge na Aisha, to sauran autan na Aisha.
Wai- Maryam.
Babu Alkawoje. Wallahi da yayi wasa jiya, da yayi wasa sai ya fita da ni, wallahi na so ai mishi ya fita da gudu kafin a zo a buge min shi.
Maryam. Akwai abun kunya da kuke yi wanda ake ganin jama'a suna na abun kunya.
Wani abun kunya?
Wanda ɗan dambe in ba lokaci yake da shi ba, ba kwata shi. Daga ɗan dambe duk abin da ɗan dambe a ɗan saurare ni mana.
Allah ya Musu
Saurare ni, duk gwaninta da ɗan dambe ya muku a da, idan ya zo ya daina lokaci sai ku ragar da shi kaman bola. Yanzu an wa inda aju a gidan nan, an ce ku jama kai da halinka 1000 ya samu.
Wallahi ba ma Wanji waye?
Eh, haka yake, haka muka gani ai a gaban mu aka yi.
Musbahu.
Me yasa ba ku masa duk abin da inda ya muku?
Aliyu, A'a.
To ya za ki ya aka kika za ki karyata?
To dole zan karyata.
To.
Abu ne wanda ni na san muna da group na Jamus.
To nawa ka bashi?
Wanda da ya mana akwai mai sa 100, 200, ko da ba yawa ana har hada a ba mutum.
Yanzu kun ba shi kamar nawa?
Yanzu inda nawa ka bashi?
To lokacin da ya ajo ni ba na nan.
Kin ga-
Amma na san dai an bashi.
To in ba ki nan ba akwai bakin ce group ba ne?
A group ne mana.
Ke ce shugaban group din?
A ba ni da shi, akwai manya manya a group.
To me yasa ba zo sun bashi
Kuma ni na san za a bashi. A ba In ka ga yaron Jamus Idan ka ga yaron Jamus ba a yi mishi abu ba.
Ai mu muna wurin ba mu ga an bashi ba. Kuma ba a sanar ba a sanar an ce an bashi ba. Eh, sai yana lokaci, sai in yana lokaci.
Ba sai dai in bai da kunya.
To shi
Dama ko ɗanka ne in bai da kunya.
Aliyu Muhammad.
Eh.
Magana nan ta fito.
A'a, amma idan Tsaya mana.
Kuna da marasa kunya a Jamus?
Akwai inda a'a, wala ko a gurma da akwai marasa kunya, a kudawa A wallahi ba zan tsaya iya gidana
Ka lissafo mana su. A'a, ki tsaya iya gidanki dai.
Yanzu a Jamus su waye marasa kunya?
ba.
Yanzu lissafo mana marasa kunya.
Ce maka na yi fa, idan ka ga ba a yi ma yaro abu sai dai bai da kunya ne.
Eh, to shine yanzu shi inda ba shi da kunya.
Bai da kunya.
A'a, inda ai kowa san inda kuwa inda na mutunta manya yana
To me yasa kuka bashi 1000?
Waye ba shi 1000? Ka nuna min.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.